تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr. Lala!
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Umma Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda baki a sake suke kallonta. Ita dai Umma ba abin da ta iya faɗa sai faman murmushi da take ta dokawa, kamar ma da biyu take yin shi, kuma tsaf ta kula da daidaicewar da mutanen nata suka yi. Nan waje ya ɗauki shiru, inda sai daga bisani ne Umma ta gabatar ma Fulani da Gwaggo Fatima da ƙannen Alhaji Mustapha ɗin a matsayin 'yan uwan mijin nata. Su kuma su Hajiya Sa'a ta gabatar da su daga fannin uwar ango. Hajiya Laila ce ta yi ta maza wajen ba da saƙon gaisuwarta da ta ƙirƙira ta ƙarya. Wai mahaifiyar ango ce ta bayar a bawa dangin amaryar. Cike da kambamawa jakadiyar ke amsawa tana ta sakin guda haɗi da dariya. Duk abin nan su Fulani ba su san ko su wane ne su Hajiya Sa'a ba. Su kansu 'yan kankiya sun yi mamakin yadda su Hajiya Laila ɗin suka saki baki suna dariya, cike da girmamawa da rissunar da kai. Duk abin nan su Fulani ba su san ko su wane ne su Hajiya Sa'a ba. Su kansu 'yan kankiya Sun yi mamakin yadda su Hajiya Laila ɗin suka saki baki suna dariya, cike da girmamawa da rissunar da kai. Jakadiya aka buƙaci ta musu jagora zuwa sashin nasu, sannan idan da wani abu da suke buƙata su yi magana. Haka suka miƙe jiki ba ƙwari suka bi bayan jakadiyar. Har yanzu fa gani suke yi kamar mafarki. Yanzu sun ƙara tabbatar ma da kansu da cewa ko wace ce Umman Suhan ɗin a masarautar, ba ƙaramin matsayi gare ta ba, tunda har za ta iya zama bisa shimfiɗar Fulanin da daga gani akwai cikakken iko a tare da ita. Domin wani lokacin ko magana ba ta yi, sai dai ta yi nuni da hannu. Ko bayan da suka koma ɗakin fa, kasa zama su Hajiya Laila ɗin suka yi. Wayar Hajiya Kubra suka kira ba ta shiga. Sai suka kira ta layin su Nihal. To su ma ɗin dai shaida musu suka yi ta shiga sashin Dad. Dole suka haƙura da fesa mata gulmar, ba wai don sun so ba ne. Sun bar ma ransu sai zuwa gobe za ta ji komai. Lallai akwai buƙatar a duba lamarin nan. Duk yadda suke tunani ba haka ba ne, yaron 'yar gidan girma ce zai aura. Kuma akwai yiwuwar ma a mallaka masu wani gagarumin abu a matsayin kayan dangin miji da ake bayarwa. Su ko 'yan kankiya godiya ga Allah suke yi, suna raya ma zuciyarsu cewa za su ga kakar rashin kunyar Hajiya Kubra ɗin. Kuma suna nan sun baza idanu su ga ko guda nawa ce rashin kunyar tata. Maman Talatu kuwa har zawo sai da ta yi komawarsu ɗakin. Duk abin da aka kawo ɗaya bayan ɗaya sai da ta taɓa shi. Ga zulumi da fargaba. Duk ranar da abin da ta yi ma Umman ya fasu, ta san ta kaɗe har buzunta. Lallai mutum ba abin rainawa ba ne, sai ga shi a yanda take gani ma yanzu kamar Umman ta zarta Hajiya Kubran komai a yanda ta lura. Da safe misalin ƙarfe 9 tawagar anguna suka ɗauki hanya har da Hajiya Zainab. Kai da gani ka san tafiya ce ta girma. Motoci uku ne sabbi fil tiya leda wadda Al'amin ne ya siye su kawai domin hidimar bikin tashi. Tafiya suke a nitse da yake manyan motoci ne masu masifar tsada. Ko rami suka faɗa ba lallai ma ka fahimta ba. Wani irin murtuka-murtukan tayoyi gare su, baƙaƙe ne ƙal. Wanda ango da Bilal da Yusuf, wato Daddy mijin Jidda da Abi, ke ciki ce fara. Sai wadda Sadiq da surukar tashi Hajiya Zainab da wani abokin ango guda ɗaya, wanda ya kasance Bature ne. Hidimar bikin Al'amin ce kawai ta kawo shi. Sai wata guda ɗaya kuma da wasu abokan ango ne ciki su ma. Kowa ka kalla ka tabbatar yana cikin farin ciki. Ta ɓangaren masarauta ma haka, sai hada-hada ake yi ana gyara lambu. Inda aka yi ma decoration, da gani a ciki ne za a gabatar da kamun. Wanda za a gabatar yau da maraice. Ni kuwa tun da safe ake ta bulbula mini wani irin ruwan turare. Sai sake murje mini jiki ake da wani irin mai fari tas. Abin da ban kula da shi ba shi ne domin ina cikin ɗaki ne. Wannan abin da ake sanya mini wanda zai sanya fatata ta ƙara sheƙi ne. Kuma ƙamshin ya zauna a jikina har zuwa nan da wata guda. Kayan ashobe ne da aka yi su kala ɗaya, jan saƙi ne aka yi ma dangin amaryar. Su kuma dangin ango aka yi musu kalar bula mai cizawa. Haka aka bibbi ɗakuna ana ta rarraba ankon kamu ɗin. Su kansu sun yi mamakin ganin an kawo musu kayan da za su sanya wai. Da yake rigar bubu ce, babu ruwanta da kana da jiki ko ba ka da shi, za ka iya sanya ta normal. Sai zani da za a ɗora a sama da kuma wani dogo da za a rataya a kafaɗa. Gaskiya saƙin ya yi kyau matuƙa. Su kuma ƙawayen amarya nasu silba ne duka. Asiya ce ta kira musu mai make-up. Ita kuwa Jiddo da yake ta iya sai cewa ta yi a bar ta ta yi abinta yadda ta san Daddy na buƙata. Domin shi bai cika son heavy make-up ba. Ana cikin haka ne sai ga tawaga guda sun zo taya ta murna. Ai sai wurin ƙarfe 2 tawagar ango ta iso. Ai ana fara sanarwar anguna sun iso, gida ya kuma hautsinewa. Dama dai ni ina can sashin mai martaba, ban san wainar da ake toyawa ba. Mai gyaran jiki sai lindir mini jiki take yi har na gaji na yi jawur kuwa tsabar dirza. Afnan ce ta yi mini text, "Habibinki ya iso fa." Murmushi na saki ina gama karantawa.
Wannan ai ya wuce Habibi yanzu ya zama bugawar zuciyata. Ji nake yi ma kamar in kwasa in je in gano shi in dawo. Na yi kewar fuskar tashi da take cike da kwarjini da kyawu da haiba. Mai gyaran jiki ce ta shiga yi mini dariya tana mai faɗin, wannan ango dai na san duk abin shi bai kai amaryar tamu ba. Da hmm kawai na bi ta saboda ban san me zan faɗa mata ba kuma. Ta bari idan an je wajen kamu ɗin ta gane ma idanunta. Nan da nan aka buɗe musu sashin da aka tanadar ma anguna, shi ma ango ɗaki guda aka ware mishi shi kaɗai. Ashe shi ma da guzuri yake tafe. Komai nashi an kammala na kayan da zai sanya. Amma duk da haka ba a bar shi ba, ai tuni sarkin gida ya shiga kirari zuwa ɗakin na Ya Amin. Ya isar mishi da kayan da zai sanya, ai kaman an auna shi. Haka kayan suka zauna mishi a jiki ɗas. Golden colour ne, yadi ne ɗan ubansu, ya sha aikin masarauta mai ruwan kofi har da hular da zai kafa da takalmin da zai sanya. Duka haɗe suke cikin wata 'yar jaka mai kyau, kai hatta da singlet da boxer akwai a ciki. Murmushi yake saki tunda yake bai taɓa tunanin hidimar bikin nashi za ta kasance a haka ba. Domin shi da a tunanin shi ba ma a ƙasar za a yi shagalin bikin nashi ba. Sai ga shi da gani ko a ƙasar waje ma aka je ba lallai ya ƙayatar ɗin ba ma kamar hakan. Zuwa ƙarfe 5 an gama tsara komai. Kowa ya ci abinci ya yi sallah da wanka. Nan aka fara fitowa zuwa cikin lambun inda za a gabatar da kamun. Kowa ka gani ya ci kwalliya ya yi kyau. Abin gwanin ban sha'awa. Ga gidajen talabijin suna ta faman haɗa kayan ɗaukar su har da su Arewa 24 da sauran manyan tashoshi. Wuri ne da aka ƙawata da ƙyale-ƙyale irin na kamun sarauta. Komai ka gani wurin nan sabo ne dal. Kujeru ne jere reras kowanne da tebur a tsakiyar shi. An ɗaɗɗora mishi mafitai masu kyau irin na gidan sarauta da wasu irin lemuna da cups masu kyau. A tsare waje. An tsara wajen iya tsaruwa, ga wani irin ƙyalƙyali da ke zuba daga sama, wanda masu decoration ɗin ne suka rarrataye jakunkunan ƙyalƙyalin. Duk da yamma ce, rana ba ta kai ga faɗuwa ba sai da aka kunna fitilu da kyandira masu matuƙar kyau da haske. Ga kuma wasu irin electric banners manya, an zuzzuba ruwan turaren ƙamshi ciki sai tafasa suke. Siraci da ke fita da wani sassanyen ƙamshi. Wuri dai ya ƙawatu a hankali wasu mutane da aka ɗauko na musamman domin su shirya wurin, wato organizers, suka fara tsara yadda mutane ke zama. Su Mama Fulani ma sun ƙaraso wurin. Umma ta dai cewa ta yi ba za ta je ba, da ƙyar aka lallaɓa ta ta fito ita da Mama Fulani da sauran matan sarki. Rumfa ɗaya aka ware musu, sai rumfar dangin ango daban tana fuskantar ta su Umma. Sai ta mutanen masarauta wadda ke fuskantar wurin zaman amaren. Kujeru 10 gefen amarya, 10 gefen ango, wato wajen zaman abokai da ƙawayen amarya kenan. Gefe guda an jera kayan ciye-ciye sosai da sosai, da plate masu yawa manya. Sai abin da mutum ya ga dama zai ce a zuba mishi. Duk da babu wanda yake tare da yunwa, amma wannan na musamman ne. Bayan kowa ya zazzauna ne mai gabatar da taro ya fara buɗe taro da bayani haɗi da yin kirari ga masarauta da mai martaba. Sannan Mama Fulani da sauran matan sarki, sannan Umma a matsayinta na uwa ga amarya kuma hasken masarauta. Kamar yadda aka ba shi a rubuce da kuma dangin ango da suka halarci wurin. Dogon jawabi ya yi na godiya inda yake faɗin suna dakon shigowar ango da tawagar shi. Nan kowa ya zuba ma hanyar da aka ƙawata da furanni inda ta nan ne amare da anguna za su fito. Tafe suke cikin shadda dakakkiya, saƙar kamfanin Getzner sai ɗaukar idanu suke yi. Kalar ruwan toka mai haske, ɗinkin nasu iri ɗaya ne, wato Abuja style. Daga tsakiyarsu ango ne wanda yake tafe cikin wani irin taku irin na gidan sarakai. Dama ya Amin da ƙwambo, balle yau da take rana ta musamman. Ranar da ta buɗe babin samun Suhan ɗin tashi. Sun matuƙar burge kowa balle ango da yake ta sakin murmushi. Ya sha naɗi irin na sarakai, tafe yake wani da ke ta bayan shi yana gyara mishi zaman babbar rigar tashi da aka yi ta da kaftani mai ruwan yadi ɗin nashi, shi ma kofi ne da aikin zaren golden a jikin shi. Ya burge kowa da ke gurin.
Wajen zaman shi aka nufa da shi inda aka gyara mishi ya zauna daga inda yake zaune. Zai iya hangen Umma surukar tashi da fuskar tata ba yabo ba fallasa. Su ko su Hajiya Laila sai washe baki suke su ma cikin ankon da aka ba su, wanda masarauta ta ɗinka ma kowa. Nan aka ci gaba da gabatar da shirye-shirye inda mai gabatarwa yake ta jaddada a fito da amarya. Wata hadima ce ta ƙaraso inda yake tsaye da loudspeaker riƙe. Ta sunkuya tana mishi magana a hankali, inda ya shiga jinjina kai yana sakin dariya. Sai kuma ya ci gaba da cewa, a jama'a, muna mai ƙara ba ku haƙuri da jinkirin fitowar amarya. Saƙo ne daga uwar gidan sarki a kan cewa amarya ba za ta fito ba har sai ango ya biya sisin gwal ɗin duk takun nata ɗaya. Nan fa wuri ya kaure da hayaniya, masu dariya na yi, masu ƙananun surutu na yi. Su ko su Bilal sai faman murmushi suke yi da suke zaune ta gefen ango daga ɗan nesa da kujerar alfarma irin ta sarakan nashi. Irin ta surukan nashi. Tsit wuri ya yi duk hankalinsu ya koma kan Ya Amin da yake zaune cikin naɗi da sarauta irin tashi. Hatta zaman da ya yi abin kallo ne. Da hannu ya fito wani bafade da yake gefen shi tsaye yana mashi firfita da maficin ɗawisu. Raɗa shi ma ya yi mishi inda wannan bafaden ya naɗe babbar riga ya sake rugawa wajen mai gabatar da taron, wato MC Sharukan. Yana gama faɗa mishi sai ya kuma sakin dariya shi ma yana hura loudspeaker ɗin da ke hannun shi still. A jama'a, saƙo daga bakin Yariman matasan Arewa kuma angon Gimbiya Suhana insha Allahu, cewa a faɗa muku ya ba da sisin gwal 200. Ai nan da nan wuri ya kaure da sowa da tafi. Wata zabiya ce ta yi guɗa. Gimbiya ta yi kasuwa, Gimbiya ta yi goshi, Gimbiya ta yi sa'a. Allah ya fito mana da gimbiyar tamu lafiya. Sai kuma aka ga wani ƙyalƙyali ya kuma fashewa ya shiga sheƙo ma mutane daga sama. Ƙamshin da ya ziyarci kowa shi ne ya tabbatar wa mutane cewa Gimbiya Suhana tana tafe. Nan fa hankalin kowa ya koma kai. Tafe suke sanye cikin ashobe ɗinsu sun sanya ta tsakiya. A hankali suke ɗan rausayawa cikin kiɗan da aka saki mai ɗaukar hankali na welcoming ɗin amarya. Gefenta na dama Afnan ce sai Raihana da Hafsat sai Huda. Gefenta na hagu kuma Jiddan Daji ce sai Asiya ƙanwar Salim. Sai 'yan matan nan guda biyu, 'ya'yan su Anty Husaina na Kankiya. Daga gabansu kuma wasu 'yan yara ne farare masu kyau da gashi suke tafe suna watsa musu wata flowers suna fesa musu wani irin ruwan turare mai ƙamshi, inda ya karaɗe ilahirin wurin da ƙamshi. A hankali ya saki wata irin ajiyar zuciya, lokaci guda yana mai sakin sanyayyen murmushi. Hango fitowar tata da ya yi. Ita ma sanye take cikin doguwar rigar wani irin cordless mai masifar kyau da walwali, jikin shi duk duwatsu ne suna ta ɗaukar hasken fitilun da ke wurin. Alkyabbar da ke jikinta golden ce yayin da head ɗin ya kasance kofi. Ta sha makeup sosai kamar ba Suhana ba, hancin nan ya ƙara tsawo. Gashin idanunta kuwa dama ba a sanya musu komai ba, sai kaɗawa suke yi cikin duhun mascara ɗin da suka sha. Kai tsaye kujerar da ta kasance two-seater wadda Ya Amin ke kai a nan aka zarce da ita. Sai da ƙawayen nata suka gyara mata zaman nata sannan suka koma bisa kujerun nasu. Su ma suka zazzauna, waɗanda kuma aka ga sun rage aka kauda su a wurin. A hankali ya kuma sakin ajiyar zuciya shaƙar daddaɗan ƙamshinta da ya yi, yana mai ɗago hannun shi da yake dunƙule cikin na juna da kamo hannun nata gabaki ɗaya ya rintse. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.